Ba da jimawa ba zinariyar da ake haƙowa a Nijar za a riƙa sarrafa ta a cikin ƙasa. Wannan ya biyo bayan ƙulla wata sabuwar yarjejeniya ne tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin Sivarna Royal Gold Trading na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda zai gina wani kamfani a Nijar da zai riƙa sarrafa zinariyar ƙasar zuwa waɗansu kayayyakin alatu da na ƙawa, musamman irin su sarƙoƙi da dai sauransu. To amma waɗansu 'yan fafutuka masu adawa da gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin, irin su Ali Adam Mamman Sani, na sukan lamirin wannan yarjejeniya, wacce ce ba sa ganin za ta haifar wa ƙasar wani ɗa mai ido. Domin a cewar sa, wanda ya wakilci wannan kamfani wajen saka hannu kan ƙulla wannan yarjejeniya ya yi ƙaurin suna wajen zamba cikin aminci a duniya.
Shi dai kamar shi mutum ne wanda ba yau ba sunan shi ya ɓaci. Manyan kotuna na ƙasa da ƙasa sun saba tuhumar shi. Yanzu haka akwai shari'o'i guda biyu da suke nan wanda ana jiran shi ko da yaushe saboda matsalar da ya samu a ƙasar Kenya da ƙasar Zimbabwe. Abun mamaki, sai muka ji hallo an ce su 'yan CNSP sun kawo shi da sunan za su tono zinariya su sarrafa ta a Nijar, kuma kowa ya ɗauki kasan shi. Na farko dai abin mun tabbatar da ba zai a yi faɗa mai ido. Babu wani abin da za a yi da wannan mutanen wanda zai ba da wani abu sakamako mai kyau na farko. Wannan abun takaici ne, abun ashe ne, babban ƙalubale ne kuma a gare mu, saboda ba wannan ba shi ba ne karo na farko. Daman sun yi shi da su da 'yan Zima International kenan, wanda suke magana zancen man fetur. Muka ce musu mutanen banza ne, babu ko su ji ba. Kuma daga ƙarshe 'yan Zima sun ɗauki abin da suka ɗauka suka tahiya su, suka ce sun cire abin daga Zimakin, sun ƙara maido shi hannun Algeria.
Shekaru da dama dai aka kwashe a Nijar ana aikin haƙar zinariya a gargajiyance. To amma gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sha alwashin zamanantar da wannan fanni domin ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Da haka ne waɗansu 'yan fafutukar farar hula masu goyon bayan gwamnatin mulkin sojan ke kallon matakin a matsayin na a jinjina wa gwamnatin. Mustapha Adam Obama ɗaya ne daga cikin masu irin wannan tunani.
Insha Allahu a ƙasar Niger zai zamanto za a yi kamar matata ta ƙarfin zinare, kuma za a yi ƙirƙire-ƙirƙire na irin kamar kayan ado na mata da har na maza, kuma har da ma cewa kamar sarrafa wasu duwatsu masu ƙyalƙyali don a yi amfani da su. To ka gani, wannan babban abu ne wanda mu a matsayin na fafutuka, 'yan fafutuka, muke ƙara kawo ma mulkin sojin nan goyon baya, saboda duk sahiya ta Allah sai sun kawo wani abu na zamani, duk sahiya na Allah sai sun kawo wani abu na ci gaban Nijar, na darajanta Nijar da kiman Nijar. Kaga dai arzikin ƙarƙashin ƙasa da su zinariya da su uranium da sauran abubuwa, wasu abubuwa ne wanda a can baya ganin rauni da ragwanci da kasawa na magabatanmu na wancan lokaci baya, ƙasashen Turawa da sauran kamfanuka na ƙasashen waje suka yi ta abin da suka ga dama da arzikin ƙasarmu. To yanzu an shiga cikin wani yanayi wanda duk abin da za a yi, za a yi shi a cikin taka tsantsa, za a yi shi a cikin yanda shi wanda zai zo ya sa hannun shi, hannun jari, ya samu riba shi, ko mu ma ƙasar mu Nijar na farko mu samu kima, mu samu daraja, kuma mu sa mu ma namu.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin da ta ce za ta saka kaso 45 ne cikin 100 wajen girka wannan kamfani a Nijar mai suna Royal Gold Niger SA. To amma ga masharanta irin su Malam Musa Amma, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, ba nan ne gizo ke saƙa ba, domin kuwa a cewar sa komai zai danganta ne da yadda aka tashi tun farko.
Tunda takamaimai ba yi wani dogon bayani ba ga al'umma na su san ya ne abubuwan za su wakana, kamar su waɗannan masu zuwa neman zinare a cikin yankuna na ƙasar Nijar, su ne za su rinka kawowa su saida ma wannan sabon kamfani, ko kuma kamfanin gwamnati da ke da wancan na SML na Samira shine zai rinka saida wa wannan kamfanin, ko kuma ya ne takamaimai za su gudanar da aikin cinikayya tsakaninsu da al'umma. Nan tasirin shi zai danganta ne da irin yadda za a kafa kamfanin shi kanshi. Amma babban alfanu ko ci gaba dai da za a iya cewa ana iya samu shine saɓanin da da kamar babu wani kamfani takamaimai mai zaman kanshi da ke sarrafa zinariyar a yi kayan kyalkyali da sauransu. To shi wannan kamfanin an ce zai kai har inda zai rinka yin kamar kayan ado ko kayan kawa na mata, duka dai wasu abubuwa da aka san ana yi da zinariya, wanda da sabanin abin da ke wakana, idan aka kwashi zinariya a haka ne ake kwasar ta a fita da ita, sai an kai ta can Dubai ko wasu ƙasashe ne ake sarrafa ta.
A yayin saka hannu dai kan wannan yarjejeniya, ministan ma'adanan jamhuriyar Nijar Karan Abarshi Usman ya yi alƙawarin cewa gwamnati za ta tsaya tsayin daka domin ganin ta kare muradun 'yan ƙasar. Ko da yake ministan bai yi wani ƙarin bayani ba kan inda za a girka kamfanin da lokacin da za a fara gina shi ko kuma ma fara aikin shi.